Alaihi wasallam ya ce ya faɗi la ilaha illallah. Ya dibi Annabi, sai ya dibi uba ne, sai uba ne ya ce adi Abul Qasim, yi ma baban Qasim da'a. Sai ga yaro ɗaya ya faɗi kalmar shahada, yana faɗin kalmar shahada sai ya mutu. Sai manzon Allah yana cewa ina gode ma Allah da ya tsamo shi daga wuta. Ma'ana yanzu yanzu da rai ne ya aje wuta yi, amma ga kalmar shahada ya faɗa sai kuma ya yi. Amma me asalin abin da ya sa yaron ya karɓi kalmar shahada? Annabi zuwa dibi ne yayi. Kenan yanzu ana son a gwada ma me duk kuma yadda ka ga muna buɗa ma 'yan bid'a wuta, to yanzu kuma ga wani ɗan bid'a can an kwantar da shi asibiti, sai ka fahimci cewa irin wannan hali da yake ciki ana iya tsamo shi, yana iya karkatuwa ya bi sunnar Manzon Allah. Kawai sai ka sheƙa da gudu da yar jakkarka da zuwa ka zo, ya an ka ya an yi list, ana son gora 5 ta jini, za a sa mai biyu gobe, biyu jibi, guda banda gobe, ana buƙatar ₦200,000 a yi mai operation. Sai ka haɗa list ɗin, sai ka aje, sai ka tahiyarka. Gobe ka koma ka ce an kawo wani abin nan, a ce ba a kawo komi ba, sai ka aje 20,000 ka ce ga sunan. Sai an gama mai aiki, an yi komi, sai ka dawo gida, sai ka ce mai wani, ni gaskiya ina ganin abubuwan nan da kake yi don Allah ba su dace ba. Tsakaninku da Allah, yana karɓa ko bai karɓa? Amma ka ɗage wandonka, ga asawaki, ga jalsatul istiraha, ka zo ka yi ta abin nan. Ashe mi za a fahimta? Abinda za a fahimta shine kai hanyar da kake bi wurin ida saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ita ya dace ka bi ba. لأنه ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه أخذوا الماء للوضوء من مزادة امرأة مشركة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ruwa, kuna fahimta, don yayi arwalla da shi da sahabbai ne daga salkar wata mata mushrika. Wa li'anna Allah subhanahu qad abaha lana da'ama ahli kitab, domin Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana abincin ahli kitab. Wa qad yuqaddimunahu ilaina fi awanihim, suna gabatar da shi zuwa gare mu a cikin kwannansu. Shine kamar yadda manzo Allah ya gayyaci wannan yaro, shine nace muku wa ihalatin sanikha, wato da kice ya haɗa ma manzon Allah gurasa, kuna fahimta, ta sha'ir da wani kice wanda har ya fara bashi. Fa akala minha, sai manzon Allah ya ci daga ciki. Ma'ana Annabi ya ci don wani sako da yake son ya isuwa na addinin Musulunci. Ina ganin sai mu takaita nan. Idan muka ɗauki matsalatun rabi'a, za ku ga ɗan ƙaramin abu ne a saura, ƙila bai wuce, in ka haɗe shi duk bai wuce shahi guda ba. To idan muka yi shi, sai mu komo mu tattauna matsalolin da suke da alaƙa da babin, abin da ya kamata mu yi tarjihi, mu yi tarjihi iya abin da Allah ya sanar da mu. A sako da zan ba da shine halin da wannan ƙasa take ciki ta kai halin da sai dai mu yi ta faɗa ma Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya haɗa mu da shugabanni marasa imani, marasa tausayi. Don wallahi duk mai hankali ya san Najeriya mustaqbal nata akwai haɗari babba, ba mu da mahita illa mu koma zuwa ga Allah. Domin babu wani abu guda wanda zaka ɗauka Najeriya ka ce ana nufin gyara a kai ne. Ba a baka tsaro ba, ba a baka wuta ba, ba a baka ruwa ba, harkokin lafiya sun lalace, gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro ma mutane haraji da ƙarfi da yaji, bankuna sun danƙara ma Najeriya bashin da ba a yanzu duk kuɗin Najeriya da kun ga yana yawo ana bi ne bashi. Bashi kuma na zalunci, azzalumai sun gina kawunansu. Kuma irin waɗanga na aka wa jiniya, muna cewa Allah shi tsare su. Tsakaninku da Allah, wannan mun ma yadda cewa Allah bai yadda da zalunci ba. Ai in ka yadda Allah bai zalunci, bai yadda da zalunci ba, babu wani azzalumi da zaka cewa Allah ya tsare shi. Don ko ka ce Allah ya tsare azzalumi, Allah ba zai tsare azzalumi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakkumanci hadisin Aisha, bakan dana hadisin da manzon Allah yake cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin al'umma ta na wani abu ya tsananta gare su, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya ce ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin al'umma ta na wani abu ya sauƙaƙa gare su, ya Allah ka sauƙaƙa gare shi. Addu'ar manzon Allah, Allah yana karɓa ko bai karɓa? In mun koyi da manzon Allah mun yi kuskure? Ya Allah, muna roƙonka Allah, kana gani ga Najeriya nan wasu sun ƙaƙaba muna da gangan, sun jaye muna tallafin mai hetur don su je wa ƙasa cikin bala'i. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan lamari, Allah ka isa ma mutanen Najeriya gare shi. Ya Allah, duk wanda an ka shirya da shi don a ƙara kuɗin NEPA, ya Allah, kowane na Allah, in mulki gare Allah ka amshi mulkin, in kuɗi gare Allah ka amshi kuɗin. Ya Allah, duk wanda ya sauƙaƙa wa mutanen Najeriya, Allah ka sauƙaƙa mai. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku dibi hadisin Abi Maryam al-Azdi, Ya zo wurin Mu'awiya, yana amirul mu'minin, lokacin yana sarkin mu'minai, amma tare da haka ya faɗa mai da kunne na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana. Annabi yake cewa man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina fa hatajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina, duk wanda Allah ya jibinta ma wani abu na al'amarin musulmi, Allah ya baka wata kujera, wani mukami wanda an ka jibinta mai, wanda duk Allah ya ba wannan, fa hata jaba duna hajatihim, yasa shamaki tsakanin bukatarsu. Malamai suka ce haja a nan buƙata wadda ba ta dolin rayuwa ba, kamar a ce mi, kamar irin NEPA. Kaga kana iya rayuwa babu NEPA, amma rashin NEPA zai haifar da tattalin arzikin ku ya ruguje, kamfunan ku ba a samun abubuwa da za ku ci gaba wanda za ku rayu. Manzo Allah ya ce to fa hata jaba duna hajatihim wa khallatihim, da buƙata ta dolin rayuwa, kamar mi, kamar ruwan sha, kamar abinci, da gangan an hana a shigo da abinci Najeriya. Sannan munan cikin Najeriya ba mu iya noma abinci, ga ruwa, albarkatun ruwa Allah ya ba mu, amma 'yan ta'adda sun hana mi, sun hana a yi noman. Kullum abin da gwamnatoci kai muna ƙarya. Wa faqarihim, da talaucinsu, suna da bukatoci. Jama'a, talakawan Najeriya na da bukatoci ko ba su da? Amma tsakaninku da Allah, talaucin da agga Najeriya talauci na da Allah ya saukar? A ba talauci na da Allah ya saukar ba, da gangan wasu sun ka riƙe tattalin arzikin ƙasa suna kewaya shi tsakaninsu. To manzo Allah ya ce ihtajaballahu duna hajatihi, Allah ka sa shamaki tsakanin buƙata ce wadda ba ta dole rayuwa ba, wa khallatihi, Allah ka sa shamaki tsakani ne da buƙata ce wadda an dole rayuwa, wa faqrihi yawmal qiyama, da talauci ne buƙatar da duk agare, ma'ana Allah ka sa shamaki tsakani ne da ita ranar alkiyama. Annabi yayi addu'a ko bai yi addu'a ba? To abin da zai baku mamaki, ku dibi zalunci, wai yanzu kuna ganin yara da an ka ɗauka, wai yaran huɗu ba su ko kai shekara 18 ba. Yanzu a dokanci Najeriya, yaron da bai kai shekara 18 ba yana da doka? Bai da doka. To amma tare da haka yaro sama da 70 da wani abu ba su ko balaga ba, an ƙaƙaba musu bala'i, an kama su, an kai su gidan yari, an wahal da su. Wai mi Allah su? Wai sun daga tutar wata ƙasa, wai sun daga tutar wata. Tsakaninku da Allah, kudancin Najeriya so nawa wasu na daga tutar wata ƙasa? Me an kai musu? Saboda yan gata na. To arewacin Najeriya fa, ga su Bello Turji nan yau, duk wanda a jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja ya san babu wata tuta daga tashi in ba ta su Bello Turji ba. Ina sojojin Najeriya, ina jami'an tsaron Najeriya waɗanda ka zuwa su kamo yara 'yan ƙanana su kai su kotu, suna busa hanci, suna cewa sun saba ma doka ta ƙasa? Mu su Bello Turji muka son ku kamo. Kuma wallahi duk jami'in tsaron Najeriya, abubuwan da su Bello Turji kai sun kasan mai girma. Don haka talakawa na nan na yi muku addu'a, ya Allah, duk wanda adda hannu ga abin da su Bello Turji kai muna, ya Allah ka haɗa shi da su Bello Turji. Ya Allah ka gwada muna baya gare shi kowane na. Allah kana gani ga 'yan ta'adda na an ƙyale su, Allah ka sani wasu sun kaɗan mai musu gindi. Ya Allah, duk wanda adda alaka da su, Allah ka kare shi, Allah ka gwada muna shi ga hili. Kuma wallahi ku kun sani wasu sun kaɗan mai musu Bello Turji gindi da masu kariyar su, ai a kira su a zauna da su, ai laihi an kai musu. Tsakaninku da Allah, duk mai cewa laihi an kai musu bai ci amana al'umma ba. Don shi an ka samu miyagu cikin gwamnatin Bola Tinubu sun kai ta makirci, sun ka nuna mai aje a yi sulhu da su, a zauna da su, a ba su kuɗi, a yi kaza. Duk wanda kun ka sani dan ta'adda arewacin Najeriya, da kun gane ku halbe munafikin Allah. In mutum ya ce muku ai Bello Turji ya dawo gari, ku ce ya kawo uwa tai, ai mata abin da Bello Turji ya wa uwayen mutane. Mu wallahi tsakanin mu da yan ta'adda, yan bindiga, babu wata alaka illa mi mun yi baram-baram da su. Kuma kullum abin da muka fata, Allah ya gwada mana gawawwakin su. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah, talakawan Najeriya da a cikin wani hali, Allah ka kawo musu sauƙi. Wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale, Allah kai ɗaya ka iya walwale wannan ƙalubale, Allah ka walwale mana wannan ƙalubale. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.